Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Turken gida, kashi na 61. Amina ta katse ni cikin mamaki da al'ajabi, na kiɗa mata kai ina kuka ina ba da labarin duk abin da ya faru daga farko har ƙarshe. Na ƙarshe da faɗin, Amina, na taho gidanki cikin damuwa da kuka. Tsawon kwanakin nan yallaɓai bai neme ni ba. Me yake nufi? Hakan dai ba yana nuni da abin da ya faɗa har zuciyarsa ba ne? Amina, yayi yallaɓai ya nuna min bani da sauran amfani a wajensa. Gimbiya ce mata arziki, uwar ‘'ya'ya maza. Ita ce mai amfani yanzu a wajen shi da ‘'yan uwan shi. Na faɗa ina kuka. Kukan baƙin ciki, kukan kishi da kukan nadama yadda na yadda da yallaɓai. Daga ƙarshe ya tozarta ni. Na baro gidan shi na zo gidan ƙanwata ina zaune. Me fi wannan tozarci da cin zarafi? Amina kamar ta kuka, mamaki ya hana ta magana. Shi yallaɓan ne duk aikata miki haka, Sadiya? Ya wuce wai Amina, ni yanzu na rasa ya zan yi. In na kashe auren nan ina zana, Amina? Shekara 18 da aure na Jidda ta isa munzali amma ban wuce tozarcin namiji ba. Sai yanzu nake jin sauƙi sauƙi da nake faɗa ma Amina damuwata, amma a ƙasar yana dankare yake da nadama. Nadama yadda na yadda da duka kalaman Yusuf Inuwa. Tun a ranar farko da na fara ganin shi, da a ce ban bari ya ruɗe ni da kalamansa ba, da wataƙila wannan ranar ba ta zo ba. Gaskiya ya bani mamaki. Ƙirƙiri ya miki rashin adalci ki yi magana kuma ya nemi tozarta ki? Tsakani da Allah ya dace ya ce da yaro za ku riƙa kwana? Baya tunanin in kina buƙatar safa. Shi baya buƙata ta domin ina tunanin rabona da yallaɓai na ƙarshe ranar da na samu cikin da ya zube ni, Amina. Sai ya zo gida na har ya koma can wani abu bai shiga tsakanina da shi ba. Na faɗa ina ƙoƙarin danne abin da yake taso min. Bai kyauta ba, kuma wallahi zai gane kuran shi. Kai kawai na girgiza na kasa magana, saboda in na zauna ina faɗin wani abin ma sai a ce na yi masa sharri ne. Amina, ki fatan ki mutu tare da mijinki da 'ya'yanku. In kuma ƙarin aure na cikin ƙaddarar shi, ki ta fatan Allah ya baki haƙuri da juriya, sannan ya baki wuyan ɗauka, domin kishi na da zafi sannan masifa ne kuma bala'i ne. Amina sai ta shiru ta kasa magana, ni kuma ina share hawaye na ci gaba da faɗin. Domin duk zaman lafiyan da yake tsakaninki da mijinki, in ya auro ta sai ta shiga tsakanin wannan zaman lafiya. Sannan ta amincin da ke tsakaninki da shi sai ta zo ta raba shi, haka ma duk yadda take tsakanin wata rana sai ya ce ke ba abin amincewa ba ce. Duk faɗan da za ku yi da mijinki ke kaɗai ba zai kai girman faɗan da za ku yi in ya ƙaro aure ba. Ki sani ta haƙurinki da kawaicinki wata rana sai an ƙure ki. Ki sani kishiya ƙalubale mai zaman kanta ce a gidan aure. Wanda ba yi mawa ba ko za a bashi labari ba zai taɓa ganewa ba, sai wanda ya tsinci kanshi a yanayin kaɗai zai iya sanin raɗaɗi da ƙalubalen. To in haka ne Allah ya raba mu da kishiya. In ta alheri ce fa, ko ta alheri ce Allah ya yi mana tsari da ita. Sai Amina ta bani dariya sai da na murmusa. Ita mamaki take yi, a tunanin yallaɓai ba zai taɓa juya min baya ba. Na manta namiji mai manta alheri. Wasu mazan da yawa batulai ne. In an musu alkhairi su manta, su nemi sakawa mutumin da ya musu alkhairi da shari. Amina ta ce, ita ma tana goyon baya kan na sake ne neme shi, har Mahdi ya bayyana, tunda bai san mutunci ba. Maganar da muka da Amina sai ya fama min da mikin da yake cikin zuciyata. Ranar su na yini, sannan na daɗe ban yi bacci ba, ina tunanin mafitar da zan nema ma kaina. Ba zan zauna takaicin wani namiji ya kashe ni ba. In ma bai kashe ni ba, ya saka min ciwon zuciyar da zan rayu da sunan matacciya. Ya zama dole na koyi jajircewa da kuma koyi tsayuwa da ƙafafuwana. Na yi tunanin ba zan ci gaba da fakewa a gidan Amina ba, in mijinta ya dawo lamarin zai zama wani iri. Ba kuma zan koma Kano ba, saboda duk inda na je ba za a fasa duba maslahata ba. Ni kuma yanzu na shirya mai yallaɓai da duk abin da yake takama da shi. In koma gida Alhaji ba zai yadda in zauna a gida kuma ya shiru ba. Gwara kawai daga nan na wuce ya shi wurin Baba Aminu na fashe masa da kuka. Yana da tausayi, na tabbata zai fara duba maslahata kafin wani abu ya biyo baya. Haka na tsaye da shawara da ni da zuciyata, ko Amina bata sani ba. Washe garin da muka yi magana da ita, gobe ta kira wayata, har gabana ya faɗi. Na ɗauka ko magana bana gida ta je musu ne, amma sai na ji ta ce kwana biyu ta ji ni shiru ne, ya saka ta kira ni. Ga malajin mu nan yana ta cigiyata, har ta bani alhajin muka gaisa. Yana min zolaya shi da ya saba da Hajiya Dubu kwana biyu. Sai ne ƙarya bana ɗan jin daɗi ne shi yasa. Amma gama waya ina ɗari ɗari saboda bana so su ji wani abu yanzu. Na fi so ko me zai faru ya zama na tsakanina da yallaɓai ne kamar yadda aka saba. A ranar Hamarwa ma mun yi waya da ita, amma ita ma ban faɗa mata ba. Saboda da ta ji kawo Abba ya ji, shi kuma in ya ji ba zai yi shiru ba. Faruwa ka sai yallaɓai ya ɗauka shi ɗin ya isa ne, shi ya saka na kai ƙarar shi wajen abokinsa kuma ɗan uwan shi. Shi yasa ban bari ma ta fahimci wani abu ba. Ranar da nake da kwana 20 a gidan Amina, da daddare Gimbiya ta kira wayata har sau biyu ban ɗauka ba, saboda ban san me ya haɗa da ita da za ta kira ni ba. Sai da na ga kiran ya ki ƙarewa sannan na ɗaga kiran. Amma maimakon na ji muryar ta sai na ji muryar Jidda. Jidda, Na faɗa ina mai tashi zaune, saboda mamakin jin muryarta da ban zata ba. Na'am Umma, mun yi kewarki, yaushe zaki dawo? Ta faɗa cikin sanyinta a koda yaushe. Ina nan dawowa Jidda, kuna lafiya? Ina baby? Tana can falo ita da Abba da Anti Gimbiya. Wani abu ya tsaya min a ƙasan maƙoshi, da kyar na ce, "Waya baki waya?" Ɗauka ne Umma bata sani ba. Ina ta tambayan Abba yaushe zaki dawo, ya ce kin je Kaduna gidan Umma Amina. Ashe dai bai manta da inda na je ba. Lallashin Jidda ne da cewa zan dawo kwanan nan. Na ce ta gaishe min da baby, ina nan dawowa. Muna magana a waya sai na fara hawaye, a ƙasan zuciyata ina ta tsine mai yallaɓai, domin shine ya sanadiyar da ni nesa da ‘'ya'yana. A ƙasar ina jin daɗi, ina tuna yau ni na samu ciki, duk da ya zube, amma dai na samu sassaucin cewa wataƙila mahaifata za ta iya ɗaukan ciki, ba shi kenan ba kamar yadda nake tunani a baya. Kenan gidan Gimbiya ya tarkata yaran ya kai mata, oh, ita mata ji inda daɗi. Godiyar ta ma ɗaya daga Jidda har Bibi ba yara ba ne. Banda girki ba ɗawainiyar da za ta yi musu, girkin ma Jidda ta iya, makaranta ne kaɗai cikas ɗinta. Da safe na tashi fuska a kumbure, sai kuma Amina take faɗa min dakta gobe zai dawo, sai hankali na ya tashi. Amina, zan zo na tafi, ba zan bari dakta ya dawo ya same ni ba. Me yasa? Da kunya Amina. To zaman me nake a gidan sama da sati 2? Ita ma sai ta yi shiru domin ta hasaso abin da ni ma na hasaso. Abin kunya ne fa Amina, ke kanwata ce ba yayata ba. To ya Sadiya, ba sai na faɗa masa matsala ko ka samu da baban Jidda ba? Hararat ne kafin na ce, ban saka ki ba, baki da hankali yarinyar nan. Ina tunanin wucewa ya sha ya kama ni, gwara na fara shiri yau na wuce. To ina zaki je, ko gidan zaki koma? Ba zan koma ba Amina, zan dai nemi wani wajen na je kawai. Ina to zaki je? Sai na kalle ta amma ban yi magana ba, na wuce cikin ɗaki. Sai ta biyo bayana tana nacin sai na faɗa mata inda zan je. Ki ƙyale ni, na faɗa ina jawo akwatina. Sai ta riƙe tana faɗin, dan Allah ya Sadiya ki zauna, Allah ba na son ki tafi. Ta faɗa cikin shagwaɓa. Sai na wurce shi daga hannunta ina faɗin, naki wasa ne yarinya. Abuja zaki je? Sai na kalle ta shiru ina wani nazari. Ni ban kawo gidan ya Awal a raina ba, saboda in na je sai ya ji ba'asi, kuma zai kira yallaɓai. Da ma dai ya Hamza ne shine zai dan goya min baya, amma shi ma ba zan je gidan shi ba, saboda shi ma zai iya kiran yallaɓai. Ni kuma bana so ya ji na damu da shi ne, shi ya saka na je na kai ƙarar shi. Inda ya zaɓa ni ma haka na zaɓan makaina. A'a, ba zan je can ba. Amina sai ta kasa magana, ni kuma na fara haɗa kayan kenan, wayata da ke gefen gado ta fara kuka, alamun ana kira. Amina ta fi kusa da wayar ba tare da na kalle ta ba na ce, wa yake kira na hala? Yallaɓai ne. Amina ta faɗa a hankali. Da sauri na kalle ta cikin mamaki. A kallo nawa? Ganin haka ya saka ta miƙa min wayar. Na karɓa cikin sanyin jiki. A nuna wayar ta yanke, kuma ba da ɗiwa ya sake kira. Sai dai min kira biyar biyu da biyu ban ɗauka ba, sannan shuɗewar mintuna 4 tsakani saƙon shi ya shigo. Yaushe zaki dawo ne? Yara sun damu da tambayarki. Yara ne suka damu ba shi ba. To tunda shi da ya aje ni bai damu ba, shikenan. Yara kuma shine ubansu. Tsaki ne na dangwarar da wayar gefe, na cigaba da haɗa kayana. Amina ta ɗau wayar tana dubawa kafin ta ce, ka ji wani kutuma uba, wai yara sun damu. Shi ne fa ya damu, ya rasa abin da zai ce shi ne ya fake da yara. Muka ja wani dogon tsaki a tare ni da ita, sannan muka kalli juna muka yi dariya. Ita ma Amina sai ta sami gefen gadon da nake zaune ta zauna. Lokaci ɗaya tana saka hannu tana taya ni ninke kayan da na zube akan gado. Muna kuma sakawa a cikin ƙaramar akwatina. Allah ya sa ma sauran kayan Amina ta haɗa cikin wankin su. Mai wankin su ya zo ya karɓa, an wanke su tas an kuma goge. Waɗannan da muke ninkewa zannuwa na sakawa a gida ne, sai rigunan bacci da wanduna, sai underwears. Su ne ce da na samu sauƙin jiki na wanke su da kaina. Amina ma ta yi ta yi na bari ta wanke min, na ce ta basa zan yi da kaina. Ina za ki je daga nan ya Sadiya? Amina ta ƙara tambaya ta, ni kuma sai na yi mata shiru. Har mun gama nike kayan gaba ɗaya na ja akwatina na rufe. Dama sauran kayan na ciki. Na ja ta can gefen wardrobe inda take a jingine, sannan na koma inda na tashi na sake zama. Na ƙi ba zan faɗa miki ba. Dan Allah fa na ce, ta sake cewa kamar wata ƙaramar yarinya. To yaushe zan wuce? Sai ta ƙwalalo ido tana kallo na kafin ta ce, yaushe fa ya Sadiya? Sai na gyaɗa mata kai kafin na ce, to ina zan je in ba can ba? Sai Amina ta gyara zama har da matsuwa kusa da ni tana faɗin, in baki shawara ya Sadiya? Ina kallon ta sai na gyaɗa mata kai kafin na ce, me zai hana, ina sauraron ki. A jiya zuciya ta sauke kafin ta ce, in dai zaki ji shawara ta kake je ko ina in dai ba za ki zauna a nan ba, sannan ba za ki je Abuja gidan ya Awal ba, ko gidan ya Hamza ba. To shawara ta ita ce da ki je wani wajen, gwara ki koma gida kawai ya Sadiya. Ta gama faɗa har tana ɗaga min hannu. Ni kuma daman kallon ta nake yi. Kafin na daƙuna fuska ina faɗin.
Wani gidan kenan? Gidan aurenki bana ya Sadiya. Wata uwar harara na jefa mata kafin ni ƙaramin tsaki ina faɗa. Ai ni da ke na faɗa miki mai gidan har gorin gidan yayi mun ko? To ai bai kore ki ba ya Sadiya, ɓacin rai ne. Oh. Kina nufin da kuma duk cikin kashin da ya tafi a banza kenan ko? Da sauri ta ce, ni ban ce ki ƙyale shi ya tafi a banza ba. To me yake nufi, Amina? Na faɗa a ofale. Baki bani dama na gama magana ta ba ne shi yasa. Ina jinki. Na faɗa a tsimi har ina kaura kaina. Domin ita kanta Amina sai na ji ta fara bani haushi. So take ni ta kwaye min baya ta goya mai labai. Nufi na yanzu duk inda zaki je ya Sadiya wani ƙarin tonon asiri ne. Abin da baki taɓa yi ba kar ma ki fara. Har gwara ma ki koma gida wajen gwaggo da ki je yashi. Can fa ƙauye ne. In wani ya yi shiru wallahi wani ba zai yi shiru ba. Gwara ki koma gidanki, amma shi ma yallaɓai ki gasa masa aya a hannu. Yanda zai fahimci shayi ruwa ne, madara ake saka masa yayi kauri. Ta gama faɗa tana kallo na. Ganin na ƙi magana kuma na ƙi sakin fuska, sai ta ce tana sake faɗin. Ko ba haka ba? Ki duba magana ta da idan basira yayi Sadiya. Ina ta ce idan basira ne ya saka sai da ni dariya. Ita ma sai ta hau dariya. Kafin na jinjina kai ina faɗin. Haka ne, kin yi gaskiya. Yau yayi Sadiya ki koma ko saboda sajadda. Sai na jinjina kai a karo na biyu kafin na ce, to shikenan zan koma Amina. Sai ta murmusa kafin ta rungumo ni tana faɗin. Ko ke fa ma yayi Sadiya? Murmushi kawai ne ba tare na yi magana ba. Duk inda ɗan uwa yake daɗi gare shi. Ni kaina sai na ji kamar kan na tafi, sai dai kuma gaskiya ta faɗa min. Duk inda zan je yanzu kamar na soka wuƙa a cikina ne. Na yi kururuwa na yi kirari. Gwara na koma. Amma ni da yallaɓai zaman ƴan marna za mu yi tsakanina da shi. Falo na koma wajen yara, Amina na kicin tana girkin yamma. Yasir ne Tasmiyya a gida, Afar ta tafi Islamiyya. Daga baya barin su ne a falo na shige kicin wajen Amina. Ina taya ta aiki jefi jefi, muna hira, har muka gangaro kan maganar Ma'u. Wai Ma'u shiru kamar bata nan. Tana nan. Ai tun da ake wannan turken ni da ita sai ta shafa min lafiya. Amina ta ƙilƙile da dariya tana faɗin. Ni kaina sai mu daɗe ba mu yi waya ba. Ko a group na gida ta daina magana kamar baya. Ni kaina na ga ta yi sanyi kamar ba ita ba. Na faɗa ina yanka albasa. Rabon da mu waya tun lokacin da ta kira ni tana faɗa min auren Shema'u. Na ce mata ba zan samu zuwa ba. Ni dai bayan nan mun dan haɗa a Ɗorayi, na ba ma Amina amsa. An yi bikin Shema'u ko wata 5 ba a yi ba ta yi aure a Gombe. Wani tsohon ciyaman ta aura, matansa huɗu. Ɗaya ce ta rasu ya cike da ita. Dukkan mu mun je bikin amma ba mu je can Gombe ba. Ma'ushe ta je. Su Shema'u an gama yawan duniya an gaji dai an yi aure. Can kwanaki da na je gida, wa kuke faɗa min ta zo ganin gida har ta shigo gaishe su, har ta ba mu Alhaji 5,000. A raina na ce, su Shema an samu duniya kenan. Mun ci gaba da hirar Ma'u ni da Amina har muka gangaro kan Anti Bahijja. Nan nake ba ta labarin irin sunayen da suke kiran Gimbiya da cewa ita ce mai kashin arziki. Allah na tuba Amina, ai ni da arziki na Yusuf ya aure ni. In matsiyan ne sai dai shine ya goga mu. Me Amina za ta yi in ba dariya ba, har tana riƙe jiki. Na kusa buga mata wuƙa hannuna ina faɗin ban san iskanci fa Amina. To ke ce ya Sadiya da wata magana. Allah kuwa. To hanni za a mu burin ƙashin arziki? Ni da ita muna ta dariya cikin annashuwa da hira. Muka gama girkin nan ana ta kiran sallar magariba. Ni da ita muka je muka yi sallah. Arfa ta dawo ta isko ni a ɗaki tana min hira. Akwai surutu kamar bebi ce, dama kuma tsaran juna ne. Bayan sallar isha'i muna falo muna cin abinci. Yallaɓai yana ta kiran waya ta bai haƙura ba. Yayi Sadiya ki ɗauka ki faɗa masa gobe za ki dawo. Wallahi ba zan ɗauka ba. Na faɗa ina hararta. Sai ta sinne kai tana yar dariya. Kira uku yayi min bayan na ɗazu da na shiga sallar asuba na ga huɗu. Ni kuma na ce wallahi ba zan taɓa daga kiran shi ba. Sai yau ne tana da nima ta sace, sai yau? Ai ya makara, wataƙila da ya kira kafin yau ɗin, da wataƙila na saurare shi. Mun gama cin abinci mun dawo falo, Amina ta kunna mana kallo. Ni bana ma kallon, hankali na na wajen Afra. Ina koya mata aikin makarantar da aka ba su na English. Yasir da Sumayya na ta wasannin sa a tsakiyar falon. Na ji ana kiran waya Amina, amma ban da ta kai ba. Sai da na ji tana faɗin ya Hamza ke kira na. Ban kawo komai a raina ba na ce, to ki ɗaga mana. Na ji ta ɗauka da sallama suna gaisawa. Daga nan sai na ji tana faɗin, ya Sadiya wai? Eh, ga ta nan. Ina kawai tana ɗaki ne shi ya saka ba daga kiran ba. Sai na dawo da hankali na kanta ina miƙewa. A ina ya Hamza ya san ina gidan Amina? Ga ya Sadiyar, na ji Amina ta faɗa lokaci ɗaya. Tana da isuwa inda nake. Ta miƙa min wayan na karɓa ina mata inkiya da ido. A ina ya san ina nan? Sai ta riƙa min nuni da na yi magana, ya Hamza na jin mu. Salamu alaikum ya Hamza. Sadiya kina lafiya? Ya faɗa daga ɓangarensa. Lafiya lau, ya sa ta Kalisa da yara? Duk suna nan lafiya. Shiru na wani lokaci na kasa magana amma gabana ya faɗi.
Ina tunanin a ina ya san bana gida ina Kaduna, ko dai yallaɓai ne ya kai masa ƙarana. Dam, na ji ƙirjina ya amsa. Ban samu sararin magana ba na ji Hamza yana faɗin, "Ashe kina Kaduna?" Ina shirin na amsa masa sai kawai ya ci gaba da faɗin, "Ki haka ake yi? Eh? Daga zuwa ziyara sai ki shantake a gidan ƙanwarki saboda kwana 10? Ba ki da ranar komawa gidan mijinki?" Mamaki ma ya hana ni magana. Mamakin yallaɓai da zai tashi wasa da ni. Dama gobe nake shirin komawa. To ya dai kamata. Shi ya kira ni yanzu yana faɗa min ba kya gida sama da sati. Ina ta kuma kiran wayarki baki ɗauka ba. Wayar na silent ne, ban ji kiran nashi ba, na samu kaina da furtawa. To sai ya kira shi yanzu ku yi magana. Sannan gobe ki koma gidanki, Sadiya. Shi kanshi dakta sai ya ga rashin hankalin. Gandan gandan da ke ba suna kika zo ba sannan ba biki ba. Da kun dan samu matsala da miji sai ki kama hanya ki tafi gidan ƙanwarki. In ma yajin zaki kuma tunda baki je Ɗorayi ba, me hana baki taho gidana ko gidan Awwal ba? Kai haƙuri ya Hamza, ba magana haƙuri ba ne ba. Ba a haka kin ji ko? Amina ƙanwarki ce, bai kamata ki je gidanta in wani abu ya faru ba. Mu ya kamata ki fara nema. To ya Hamza. Na furta ina ƙoƙarin mai da ƙwallar da suka cika min kwarmin idanuwana. Ki yi haƙuri ki koma gidanki ki rungumi mijinki da 'ya'yanki. Ya faɗa min da kanshi ran shi ne ya ɓaci ya ɗan faɗa miki wasu maganganu masu zafi. Sai kika jawo shi kika ce za ki taho Kaduna. Ya ce ya baki ki taho ne saboda ke da shi ku samu zukatan ku su huta. Sai kuma ya ga kin shanta ke kin ki dawowa. Yana ta kiran wayarki kuma baki ɗauka ba. Shiru ne domin kalaman baki na sun gama ƙarewa. Yallaɓai ya shirya wasan kwaikwayon shi ya nemi 'yan wasa kuma an yi wasa an tashi. Ƙarshe dai shi ke da nasara a kaina bayan tarin tozarcin da ya min. Yi haƙuri kin ji ko? Haba Sadiya, da girman ki ai yaji bai kamace ki ba. Ki yi haƙuri ki koma gidanki. Ke yanzu uwa ce, sai dai maki ma wasu faɗa. To ya Hamza, insha Allah gobe da safe zan koma. Yauwa. To mu kwana lafiya, amma ya kira shi yanzu. Da haka muka yi sallama da shi. Muna gama wayar Amina ta zauna a gefe na tana faɗin, "Wai me baban su Jidda ya kira ya Hamza ya faɗa masa, na je na yi miki faɗa ne?" Sai na kalle ta, lokaci ɗaya hawayen da nake riƙewa suka kece min. Amma sai na yi saurin saka hannu na goge hawayen ina faɗin, Ya kira shi ya faɗa mai mun samu ɗan saɓani. Ran shi ya ɓaci ya ɗan faɗa min maganganu. Ni kuma sai na jawo shi na ce zan taho Kaduna. A cewar sa ya banna na taho saboda ni da shi mu ɗan samu zuciyoyin mu su yi sanyi. Amma sai ya ga na daɗe ban dawo ba, kuma yana ta kira na a waya ban ɗauka ba. Lalle ne ma, Amina ta faɗa tana riƙe haɓa, kafin ta ci gaba da faɗin. Yallaɓin nan naki ya Sadiya sai ki, ta faɗa tana dariya. Na kalle ta amma ban yi magana ba. Na fahimci manufarsa, ya yi saurin kiran ya Hamza ne ya faɗa masa, saboda niyyar gani. Inda ko daga baya na faɗi wata magana ba za a goya min baya ba. Yallaɓai ya san da sarai kamar yadda na san shi ciki da bai. Ya san ba zan taɓa zuwa na kai ƙarar shi ba. Ya kuma san ba zan taɓa fasa maganar faɗan mu ba. Amma ya san ina da kafiya. Zan iya ƙin dawowa a lokacin da ya so. Ya kuma san in ba ya Hamza ko ya Auwal ba, ba wanda zai matsa min na koma. Shi ya saka sai ya saurin kiran ya Hamza. Ya san da gangan na ƙi ɗaga wayarsa, ya kuma sha jinin jikinsa. Ko kunya ne zan ce ban sani masa ba. Sai yanzu ne tuna da ina da amfani a rayuwarsa? Wallahi tallahi sai ya rena kansa. Kuma bashin gorin da ya min na gida da haihuwa, watan wata rana zai biya su. Sannan ya yi sanadiyar na rasa gudan jini na. Bana ji ko da na yafe masa laifinsa. To bana jin zan iya yafe masa wannan kasarar da ya ja min. Na rasa wani abu mai muhimmanci a rayuwata. Zan koma ba domin ya Hamza ya yi min magana ba, sai domin ina da niyyar komawa. Amma kuma kiɗa ya sauya, dole rawa shi ma ya sauya. Na daɗe ban yi bacci ba ina tunanin mafitar da zan nema ma kaina in na koma gida. Ni tunanin zan koma makaranta ne masters ɗina, sannan zan inganta sana'ata ta hijabai. Amma da ƙarin wasu sana'o'i, na daina dogara da yallaɓai, da kuma daina dogara da duk abin da yake takamar ya mallaka. Daga ni sai 'ya'yana. Domin nan duniya su ne kaɗai na aminta da su 100% ba za su taɓa juya man baya ba. Da safiyar Talata ne shirin komawa Kano. Tare muka fita da Amina za ta je salon, ita da Yasir ne, Afra da Sumayya na makaranta. Amina sai sha'awa take bani, ta iya driving. Ba inda ba ta zuwa a garin Kaduna da 'yan motar da dakta ya siya mata. Ni ma a raina na ƙudiri niyyar zan duƙufa da sana'a, har ni ma na mallaki mota ta ta kaina da gumina. Ita ta kai ni tasha na samu mota, sannan muka yi sallama. Sai da mota ta tashi na barta a tasha, kuma kuɗin mota ita ta biya min. Da cewa dakta ne ya ce ta bani na ƙara riƙewa a hannuna. Mun rabu ina ɗaga mata hannu tana ɗaga min nima. Motar mu ta tashi 10 saura, ba mu isa Kano ba sai 2 na rana. Daga tasha na hau adaidaita zuwa gidana. Ba kowa a gidan. Sai da na saka makulli na buɗe gidan na shiga, ko ina yayi ƙura. Na shiga cikin bedroom ɗina na ajiye akwatin hannuna da jaka. Sannan na zare mayafina na shiga toilet. Na kama ruwa na yo alwala. Na taho ne sallah. Ina idarwa na tashi na shiga kicin. Shi ma dai duk yayi ƙura, amma dai ba a yi amfani da komai ba. Gas na kunna na dafa ruwan zafi na sha tea, sai ƙwai da na soya guda uku.
Bayan na gama na koma ɗaki na ɗauko wayata. Kamar in kira shi sai na fasa. Don ban bi umarnin yin Hamza ba, jiya ban neme shi ba, shi ma bai sake nema na ba. Ina da tabbacin wataƙila ya sake kiran ya Hamzan ne. Shi kuma ya faɗa masa na ce yau zan koma gida. Ganin ba zan iya kiran shi ba sai kawai na tura masa saƙo. Na dawo gida. Alhamdulillah. To yanzu tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da kowa gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 62. Na gode da kasancewa ku a tashar Tsakar Gida.